Ma ina son ka san mutane za su yi mamaki idan suka ji na yabi Uba Sani, za su yi mamaki.
Eh, kafin ka je ga yabon Uba Sanin, bari in tunatar da masu sauraro cewa shiri na musamman kuke sauraro, wanda kamar yadda kuka ji tun da fari muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, wanda kun ji irin taza da tsifar da ya yi a kashin farko dangane da yanayin da aka samu kai na zanga-zanga a waccan rana ta 1 ga wata wannan wata da muke ciki kenan na Agusta, har zuwa wannan rana da ake cikin rana ta huɗu, da kuma irin jawaban da ma shugaban ƙasa ya yi waɗanda suke da nasaba da wannan yanayi da ake ciki da zanga-zanga, da ma waɗanda suka karya doka suka je suka zarme ƙa'ida. Kun ji kuma irin kallon da ya yi dangane da yanayin da ake ciki a tafiyar siyasar jihar Kano, gami da gwanayensa da yake ganin cewar su ne za su iya tsamo wa talakan wannan jiha kitse daga cikin wuta. Kashin farko kenan kuka ji a cikin wannan tattaunawa. Bari mu shiga kashi na biyu. Kwamanda, wani abin al'ajabi sai gashi kana ƙoƙari ka ce za ka yabi gwamnan jihar Kaduna, wanda a baya-bayan nan aka ji ku da shi a rana dangane da wasu al'amura da suka faru na siyasa. Me ya faru? Wane labari ne ya fito a fili wanda wataƙila al'umma za su sha mamaki daga
Adalci kenan irin na Arewa Media. Ba ma sa mutum a gaba don gaba siyasa. Watan abin da na ji irin bayanin da yi a BBC a Gane Mini Hanya, yake cewa su gwamnonin Arewa su suka lalata Arewa, su suka sa yara duk suka zama 'yan daba, sannan su suka ci amanar mutane. Arewa shekara 10 yau gashi ta zama kaito, ta zama abin tausayi saboda ragwantaka irin tasu ko kuma da son zuciya. Ice ba ma gwamnonin Arewa, hanni ice muna da laifi, saboda na farko dukiyar talaka a hannunsu take, sannan sun zo sun ci amanar talakan, sun ci amanar Arewa. Kaga wannan sai na yaba masa akan faɗar gaskiya da yi. Magana kuma ta biyu wacce ija hankali na, sai ice ya raba tirela guda 100 ta shinkafa don a taimaki al'umma. Ka san Arewa duk inda ka taimaki talaka ba za ka zalunce su ba, Arewa za ta zama tare da kai. To amma duk da i faɗa, ina nan na sa 'yan rahoto su binkito min abin da i faɗa gaskiya ne, mota 100 ɗin ce. Sannan yanzu ya ce zai sake raba mota 100 ta taki ga talakawa. Kaga wannan duk abin da Arewa Media take so kenan. Sai dai an ce ba cinye ba kafar baya, saboda mutane da yawa suna zargin sa ina ɗaurewa 'yan ta'adda gindi, saboda ba don wani abu ba, lokacin da i zama advisor mutane suna zargin sa akan ta'addanci da rashin mutunci da yake wa mutane a siyasa. Kuma zaka ga irin abin da ya faru ga Kwamanda, mutanen suka ringa faɗa sunansa. Zaka ga cewa ya tara 'yan ina da kisa a siyasa saboda bai iya siyasa ba. Amma kaga wannan maganganun da yake maganganu ne da zai iya siyasa. Kuma idan yana so ya komo da mutuncinsa, zargin da ake masa na ta'addanci sai ya daina. Don yanzu maganar da ake yi, duk ta'addancin da aka yi wa Kwamanda, waɗannan mutane sun faɗi sunansa. Kuma biri ya yi kama da mutum. Idan ya zama ba shi ba, ai ba shi kaɗai ne gwamna da nake faɗa maka gaskiya ba, ba su taɓa ambatar wani gwamna ba sai shi. Kaga biri ya yi kama da mutum. Kuma har yau mun samu wani sirri daga jikinsa, jikin waɗanda suke jikinsa sun tabbatar mana da cewa wannan ta'addancin ina tare da shi, ana zargin ina tare da shi. Don haka su suka bani sirrin ma, suka kawo, suna nuna mun hoton, na ce wallahi shi ne. Suka kawo address ɗinsa na Abuja da telephone number ɗinsa. Yanzu ya rufe telephone number ɗin. To amma na tabbata jami'an tsaro da aka ba aikin, duniya tana kallon su akan wannan case na Kwamanda. Sannan kuma ƙarin wani abu, jami'an tsaron Najeriya wasu suna ta cewa anya, ka san sha'anin Najeriya nan yadda yake, jama'a suna cewa tunda wannan abun ya danganci kamar gwamna, anya za a iya bincike na kirki kuwa? Na ce a'a, mu zuba musu ido mu gani. Amma dai yanzu Na ba su hoton mai laifin nan, na ba su dukkan wani adres nasa. Yanzu ma magana da ake, a gobe Litinin zan tafi Abuja, zan je helkwata tana nema na don za ta ɗauki wani bayani na, bayan kuma DSS ma sun ɗauki bayani na. To don haka ƙungiyar kare 'yanci na ɗan adam ta zuba wa ma'aikatan Najeriya ido, domin a tarihin siyasa tun daga 99 zuwa yanzu babu wannan aka ci mutuncinsa aka tozarta shi irina. A tarihi, a sa mutum honka a ringa dukansa, babu wannan aka yi wa wannan rashin mutuncin idan ba ni ba. Kuma ana zargin cewa mutanen da suke tare da Uba Sani su suka yi mun wannan.
To yanzu wa'ancan maganganun nasa ba za su wanke wannan abin da ake zargin ba, kuma ta tabbata da akwai ƙanshin gaskiya.
Dan haka bincike Wallahi wallahi tallahi ba za su wanke ba. Mu dai mu tabbatar da mutane ba ma gaba da mutum. Idan yayi abin alheri za mu faɗa, kuma yayi abin alheri mun faɗa. Kuma sharri irin na siyasa wanda yake fitowa daga ƙarƙashinsa a siyasa mun faɗa, kuma za mu ci gaba da faɗa. Kuma muna zuba ido jami'an tsaron Najeriya lalle su kamo wannan mutum, domin cin mutuncin da aka yi min a matsayina na ɗan Najeriya, a matsayina na bani Adam, dole ne jami'an tsaron Najeriya su je su kamo wannan mutum, sannan shi kuma ya faɗi sauran mutane bakwai ɗin, domin su su takwas ne.
Ka gansu da idon?
Na gansu da idona. Su Takwas ne, mutum biyu kuma zan iya ganewa da shi wannan irin ga duka na ina zagi na, saboda menene?
Mutum takwas.
Bai san darajar ubansa ba. Kuma ina tabbatar maka sirrin da muka samu, wallahi daga wajen yaran Uba Sani aka bani wannan sirrin. Tun daga Kaduna suka zo suka kawo min sirrin Abuja. Kuma suna, ina ganin hoton wallahi na ce shi ne, saboda ne masa kyakkyawan sani. To don haka kuma akwai shaidu da dama wannan ake zargin Uba Sani ina daga cikin ta'addancin da aka yi mini, wannan yasa aka yi mini. Ana zargi sosai, kuma zargin mai ƙarfin gaske a kansa. Don haka kuma za mu zuba idanu, sauran watan ƙungiyoyi na duniya da sauran embassy embassy na duniya sun zuba idanu su ga cewa Najeriya za ta karɓo min haƙƙina ko ba za ta karɓo min haƙƙina ba. Saboda ba dan wani abu ba, ka san sha'anin abin ƙasar nan, idan ya haɗa tare da gwamna ko da wani minista, sai a ringa mago-mago kullum, sai ka je su ce suna yin aiki, gobe ka dawo, jibi ka dawo, da haka har maganar ta sashance. Wasu daga cikin ma'aikatan Najeriya duk suna yin haka, saboda ba dan wani abu ba, gwamna ina da idansa da kwalli, amma kwamanda bai da ido da kwalli. To amma na tabbata ƙungiyoyi masu zaman kansu masu kare haƙƙin ɗan adam suna kallon wannan kes ɗin, a ga inda za a yi murɗa-murɗa ɗin, kuma muna jiran su, wajibi ne su kamo wannan mutane. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma na tabbata asiri da yadda Allah Subhanahu wata'ala na gwamnatin Kaduna zai tonu idan aka kama wannan mutumin. In kuma ba a kama shi ba, to akwai lauje cikin naɗi. Kuma dole ne mu tashi mu nemi haƙƙinmu, kuma in tashi in nemi haƙƙina, sauran jama'a da lauyoyi za su taya ni in nemi haƙƙina, domin babu wanda aka ciwo mutunci aka tozarta tun daga 99 a siyasa irina. Saboda ba dan wani abu ba, ya je ya turo, ana zarginsa ya turo ɗan ina da kisa makusancinsa, ya zo ya aikata mu wannan ta'addanci. Don haka dole ne duk wannan zargin da ake yi, akwai zargi mai ƙarfi akan Uba Sani. Kuma mutane ku ci gaba da yi min addu'a, Allah ya tona asirin waɗanda suka yi min wannan, kuma a kama su, sannan kuma ka ga abin kunyar da zai fito. Na tabbata wannan mutumin, inda waɗanda suka bani wannan labarin su ma suna kusa da Uba Sani.
Kwamanda, ka yi birgimar hankaka, ka ce ka ji daɗi kuma dole ka yaba wa gwamnan Kaduna kan wasu kalamai da ya yi akan abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. Wanda yake magana akan gwamnoni su ne matsala, musamman ma dai a wannan yanki namu na arewa. Shi a waɗannan maganganun da ya yi ya kawo hanya mafita, tunda ya ce har da shi kansa a cikin waɗanda suke da irin wannan matsalar, yadda za a warware wannan matsalar, tunda ba hawan ba saukar.
Ya ce dole mu tashi mu gyara, dole mu tashi mu ceci 'ya'yan talakawa, sannan dole mu tashi mu nemo wa arewa mafita. Abin da ya faɗa kenan, kaga yayi.
Ka gamsu da haka?
A'a, ai magana ce, shi kuma aiki aikace daban. Kaga yanzu da ce gwamnoni.